Kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na tashar yanar gizo ta Bahsan Online TV. Kuma a yau muna ansa bakoncin State Coordinator Rescue Nigerian Mission, wadda ake fi sani da Renmix. Kuma a dama na muna ansa bakoncin Bukhari Al-Mustapha Anka, Zonal Coordinator, Senatorial Zone West. Muna ma barka da zuwa a cikin wannan shirin. Mai girma ciyaman, muna ma barka da zuwa, coordinator. Sunana Yusuf Hashim Sani, kuma ni ne zan ja wannan shiri har zuwa minti 30. A cikin shirin za mu tattauna wasu muhimman abubuwa wanda suka shafi ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Yahaya Bello, kuma gwamnan jihar Kogi. Mai girma coordinator Alhaji Jamilu Nahuci, kasan dukkan wani yunkuri ko kuma ci gaba ko ƙungiyoyi to yana kasancewa akwai tarihin ko wannan ƙungiya. Muna son kama masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, menene makasudin kirkiro wannan Rescue Nigerian Mission wanda aka sani da Renmix?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana da kuma wannan lokaci. Ta irin yadda muka fara fafutuka tun ana tunanin ba za mu iya ba, har Allah ya kawo mu wannan lokaci muka kai inda muka kai. Shirye-shiryen da muka yi na kai ga question ɗin da kake tambaya. Shirye-shirye almost sati guda da suka wuce mun coordinating mutane daga local government har ward har ma polling unit, duk mun jawo mutane da su zo a yi rally. Amma due to security report da muka samu na cewar mataimakin shugaban ƙasa yana nan tafe a wannan jiha tamu mai albarka, so shine security suka ja attention ɗinmu, suka nuna cewar ya kamata mu ɗaga wannan al'amari saboda bai kamata a ce mataimakin shugaban ƙasa yana biyo hanya mu ma mun hanya, ana iya zuwa a samu wata hatsaniya wanda ba shine muka fata ba. Zaman lafiyan wannan ƙasa shine abin da muke so. So ba mu da abin da muka iya cewa, dole mu bi biyayya ga wannan hukumar tsaro. Muka bi abin da suka ce, muka yi ma yunƙurin nuna cewar muna so ba lallai sai mun yi rally ba, muna iya samun wuri guda mu ɗan tsaya haka mu ɗan yi manufanmu, mu ɗan nuna interest ɗinmu ga shi ɗan takararmu mai girma gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello. So kuma still securities ɗin dai suka nuna dai ba hakan ba za ta yi ba. So haka dai cikin iyawar Ubangiji muka samu dai Allah ya sa suka yarda da mu je mu kama hall mu faɗi abubuwan da don mu nuna goyon baya ga shi wannan ɗan takara tamu. So sai zuwa ga tambayar da ka min kake cewa ya aka assasa wannan ƙungiya. So Rescue Nigeria Mission kusan in ce yes, ta fara daga ƙungiya, amma hasali ma ta wuce ƙungiya. Kusan in ce kamar platform ne na harkar kasuwanci. So mu 'yan kasuwa ne. Muna wannan platform na Rescue Nigeria Mission an yi designing ɗin shi ne saboda ya je nationwide ko ce global. Duk wani ɗan kasuwa wanda yake so a promoting business ɗin shi, ko kuma wani ɗan siyasa yake so a promoting career ɗin shi na politics, ko kuma duk wani fanni dai, ko harkar technology ne kake so a promoting ɗin abun ka ya je viral, kana so ka samu lalle mutane su san cewa lalle wannan ɗinka, ya zan sa shi da Hausa, an san da shi ko ina. So kana iya zuwa wurin mu as members na Rescue Nigeria Mission, sai kai mana magana, sai mu zo mu yi negotiating, maybe ka saya wani shop daga gare mu, mu kuma sai ka bar mu da aiki. Insha Allah duk inda baka tunanin mu tallata hajar ka za mu tallata. Duk lungu da sako da ya kamata saƙon ka ya kai, insha Allah za mu kai shi. Kamar yadda na faɗa maka, muna da representative from national to state har zonal ma akwai su, six geopolitical zone akwai su, akwai state coordinators, akwai senatorial coordinators, akwai local government, ward, har polling unit. Muna ƙoƙarin mu extending ɗin shi. So shi Yahaya Bello.
Da dama kenan, yana da hurumi da zai iya zuwa wurin ku ya tuntuɓe ku, ila saboda irin popularity ku da kuka shahara, maybe za ku iya zuwa, za ku iya tallata hajar shi.
Sosai.
Na fahimce kamar haka ne kake nufi.
Sosai, haka ne. Ai mu multi-purpose ne, kamar yadda na yi magana, siyasa, kasuwanci, technology, everything. Duk abin da kake so da ai promoting din shi, ya zama na cewa an san shi sosai, so kana iya zuwa wurin mu, insha Allah, wannan aikin mu.
To, kasancewa jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin shugabannin wannan ƙungiya. Dole za mu kira ta a ƙungiya saboda masu kallon mu, sauran mu za su iya fahimta ta, tunda ƙungiya ce wanda ta kowa da kowa, kowa na iya zuwa. Me yasa kuka ɗauki shi Excellency gwamnan jihar Kogi a matsayin ɗan takara? Saboda wata nagarta?
To, kusan in ce zan a samu question ɗinka, amma akwai ɗan gyara ga matan bai taka. So mun zaɓi Yahaya Bello saboda zaman shi jajirtacce. Kaga dai ni Bazamfare ne da baya, iyaye na duka Zamfarawa ne. So Zamfara, lokacin da muka taso muna yara, mun san Zamfara is one of the peaceful state, in ma ban ce the most peaceful state. So amma yanzu yadda Allah ya kawo mana jarabawan insecurity, Yahaya Bello, ina ga a north, in za ka duba northern Nigeria, from north east, north central, north west, kusan in ce kowane part, in haka na maganar north dai, kafin ma mu ta yi other parts haka, babu inda insecurity bai kai ba. Amma gwamna Yahaya Bello ya yi duk abin da ya kamata na ƙoƙarin kare jihar shi da 'yan jihar shi na wannan harkar insecurity din, babu shi a cikin wannan jiha. So ka ga ya kamata ya zama abun gwanin sha'awa. Ta ya ma yayi haka nan? Abun da ya zama kamar ba ma komai ba don an ce wuri akwai insecurity, amma a ce jiha sukutum gabaki ɗaya kowa na zaune lafiya. In ka aje abunka yadda ka bar shi haka za ka je ka ɗauko shi. Ba za ka ji an ce wai yau ga bandit can sun ƙona wuri ba. Ba za ka ji an ce yau ga wani can an yi kidnapping ɗin shi a cikin jihar Kogi State ba. Wannan abun yabawa ne, abun sha'awa, wanda duk wanda yake so ya samu shugaba na gari, wannan yana daga cikin abun da ya kamata a duba a shugabanci. Da in baka da zaman lafiya, babu inda za ka je. Sai da zaman lafiya ake ci gaba, sai da zaman lafiya ma kake iya cin abinci. In ka duba nan Zamfara State, akwai inda ma ake noma, maybe ma ka yi noman, amma saboda rashin zaman lafiya ka kasa zuwa ma ka cire shi. So akwai other issues in Zamfara State. Ina ga yanzu mun kai almost 6 million, 50% ɗinsu kuma duk samari ne. Sannan Yahaya Bello saurayi ne, matashi ne na matasa. Mun gaji da mulkin tsohon roka. Tsohon roka da kake gani ba ta jin gyara, ba ta so, sannan kuma ba biyan buƙata. So ya kamata a ce idon mu sun buɗe, sannan mun wayar da kan mutane, tunda harkar nan da ta samari ce. In dai za a ce out of 6 million, 50% out of 6 youth ne, to definitely ya kamata a ce mun koma ma harkar matasa. Ba za mu yadda wani ya zo ya mana wata dabara ba saboda yawan shekarun shi. Ba maganar yawan shekaru ba ne, maganar in an kasa kai kana iyawa ne, kana iya biya mana bukatunmu da muke na corona. In ka duba rate ko percentage na corona victims, almost Kogi State ba 0%. Saboda me? Ko su kaɗai ne Allah ya fi so. So kaga duk shi nuna cewa quality ne na leadership. Yahaya Bello akwai wurare da sectors da yawa da ya taɓa, wanda ya taɓa rayuwar ɗan adam. Ba wai ka zo kai siyasa ba don ka ɗauka kuɗi ka ba mutum ba. Maybe ka ɗauka 1000, 5000 ka je ka ba mutum ya je ya saya wani abu da zai ci. Da ka ba shi yanzu ko 10,000 ka ba mutum, gobe ka tambaye shi, kila ka samu 1000 ɗaya ciki ko ma 500. In magidanci ne wanda yake da iyali da yawa, kafin ya kai gida ma wata problem ɗin ta zo wanda ta fi 10,000 ɗin. So ya kamata a ce an yi diversifying tunani, shugabanni sun diversifying tunanin su na wani hanyoyi ne za su zo su dawo da martabar ɗan adam ko ɗan ƙasa, ya dogaro da kanshi, ya iya ciyar da kanshi, ya iya samun wurin da ya kamata ya kwanta cikin natsuwa da sauransu. Yanzu gwamnati za ka ga cewa a ɗan ƙasa, kai ɗan ƙasa, a citizen, kai ne za ka ba kanka tsaro, kai ne za ka kai kanka asibiti in baka da lafiya ka saya ma kanka magani, kai ne za ka biya ma makaranta, kuɗin kuma WAEC da NECO you have to pay it yourself, kai ne za ka yi wannan. So sai ka fara tunani ma kai a citizen, wai ma ta ina ne kake benefiting da gwamnati? Kuma tax ya zama dole gare ka, one way or the other akwai inda ake cire maka tax. So ya kamata a ce zuwan wannan, yanzu muna 2022 ne, ba wai wancan shekarun ba ne. Lokaci ne na technology, lokacin wayewa. So ya kamata a ce mun kawo sabbin jini waɗanda suke iya
Cewa shi ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Yahaya Bello ba shi kaɗai ba ne a ɗan takara ba, kuma za mu iya cewa kamar a jam'iyyar APC kamar tana ƙoƙarin yin zoning ne idan ake ba arewacin Najeriya, maybe idan sun gama shekara 4 ko 8 su ma a ba kudanci. Wani tabbaci za ka ba mu? Gashi kuma irin wanga lokaci shi Buhari ya gama mulkin shi ko kuma yana dab da gama mulkin shi, kuma gashi kuma shi Yahaya Bello kuma duk kusan arewa.
To, ai ina ga maganar zoning magana ne na yan PDP. Zoning babu ta APC. Ina ga APC kamar yadda ta bar abun buɗe ko ta bar ƙofa buɗe, za a zo a kasa ta a faifai. Kowa ya nuna bajintar shi. Idan Allah ya baka sa'a kuma ya rubuto da cewa kai ne zaka zama shugaba, so kuma wannan babu yadda za a yi. Amma dai muna fatan cewar Yahaya Bello ya kai mu shi ne burinmu, saboda irin bayanin da na maka, na nuna maka irin ƙoƙarin da yake ma mutanen jihar shi da sauran ma wasu neighboring state shi. Tunda Kogi State da kake gani, Kogi alone tana ta yi boda da wurin jiha 10. Ina ga almost 7 out of wannan 10 ɗin duka suna da issue na insecurity. Amma Kogi State Allah ya tsare ta. Allah ya kawo mata shugaba na gari wanda ya haɓaka ma harkar noma. Yanzu a irin Kogi State ana ma yin shinkafa, ana yin taki, akwai asibitoci da aka yi irin su molecular laboratories da aka yi shi wannan gwamna Yahaya Bello. So abubuwa dai na achievement na taimakon rayuwar ɗan adam. Yahaya Bello yana ƙoƙari, yana kamantawa.
Mai girma coordinator, zan bari ka ɗan sha ruwa, ka ɗan huta. Zan dawo ga zonal coordinator na senatorial zone na West kenan, Alhaji Buhari Al-Mustapha Anka. Coordinator, wannan taro da aka shirya a wannan rana, ne makasudin yin wannan taro da aka yi?
Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
So kamar yadda ka yi tambaya dangane da maksudin wannan taro da aka shirya na wannan rana, wanda kusan ba wai Zamfara ne kawai aka yi shi ba, kusan abu ne all over the nation aka wannan taro a daidai wannan rana. So alhamdulillahi, wanda duk ya ga wannan taro to zai tabbatar da cewa lallai mutanen Zamfara sun amsa kira na Gwamna Yahaya Bello ya fito ya jagorance su a matsayin shugaban ƙasa 2023 idan Allah ya yarda. Wato abin da ke so ka gane, wannan lokaci lokaci ne wanda duk abin da ka ga matasa gaba gaba, to akwai alheri cikinsa. Saboda yanzu kusan komai na duniya, ba ma in ce abin nan ba, ya dawo za ka ga in dai abu ne na alheri za ka ga matasa ne gaba gaba gare shi. So duk abin da ka ga matasa gaba gaba gare shi, so cikin Allah ya yarda akwai alheri cikinsa. So ina tunanin duk wanda ya witnessing din wannan program da muka gani yau, ya ga ta irin matasa ta ko ina, lungu da saƙo, da waɗanda aka kira da waɗanda ba a kira ba, da waɗanda zuwa kawai suka yi wucewa suke tambayan me ke faruwa, ake gaya musu ai ga abin da ke faruwa. Amma sai suka zo suka tsaya suka yi hira nan. Da yawa akwai mutanen da wallahi mu ba gayyata su muka yi. Wasu wucewa kawai suka zo yi, wasu labari suka iya. So abin ma ya zo mana ne duk da kana naka Allah na nashi. Mu yadda muka tsara abin ya zo ba haka ne ba. Yau da a ce Allah ya yarda muna mun yi wanga mega rally cikin garin Zamfara, to da duniya ta tabbatar da cewa Zamfara in ba ta zo ta ɗaya ba sai ta zo ta biyu cikin waɗanda ke supporting ɗin Gwamna Yahaya Bello. Saboda gari ne wanda kusan Allah ya albarkace mu da matasa, kuma matasa waɗanda suka san menene ya dace da su, matasa waɗanda ɓangare na siyasa, ɓangare na kowane ɓangare, ba mutane ne waɗanda za a ce musu ku yi nan mu yi nan ba, ku yi nan su yi nan ba. A mutane ne waɗanda sun san abin da ya dace da su, sun san abin da ya zama alheri gare su. So duk abin da ya fi zama daidai gare su da kuma ci gaban su, ci gaban al'ummar su, so sun fi kowa sani, kuma wani ba zai tilasta su ba. Wanda duk wanda a ƙasa ga ya san tarihin siyasa ba zai taɓa mantawa da Zamfara ba. Babu record ɗin da ba mu riƙe na Zamfara ba. An azama ɗan takara muka ce ba mu yi shi kuma muka karya shi. An ce mu yi nan muka ce ba mu yi nan dan nan ne daidai, kuma sai da muka yi nasara. So duk wani tarihi na siyasa Zamfara, ina cewa in kana maganar Najeriya akalla Zamfara tarihi na siyasa babu wanda ba zai riƙe ba. So alhamdulillahi mun ji farin ciki sosai, kuma mun ji daɗi ganin cewa irin abin da ba mu taɓa tunani ba, yau gashi kusan mata da matasa su ne gaba-gaba, su ne suka yi tururuwa Wannan program namu, da yawa mutane sun yi ta kira na from different angle: ya aka yi abu na faruwa haka ba ya aka yi abu na faruwa haka ba sani su ba? Wallahi wasu sai na gan su wurin kawai ga sun kawo kansu, suka ce ba a kira su. Mun ce to abubuwa ne sun yawa, kuma abu ne wanda ba haka muka tsara shi ba, Allah ne ya zo shi. So amma alhamdulillah, duk wanda ya gani ya san cewa matasa sun nuna cewa lallai tabbas haja ta Yahaya Bello haja ce mai sauƙin talla. Kamar abin da Bahaushe ka cewa mai maɗi ka tallar zaki, shi bai zama gida yake zaune sai da isko shi. To akwai hajar da ana baka ita cikin ka harawa yake, saboda ka san abinci mai sauƙin talla. Amma akwai hajar da kai kana tunanin shi ta ina ma za ka fara wani tallata. So alhamdulillah, duk wanda muka tunkara da magana ta Yahaya Bello, sai ka ji ya ce mana wato abu ne wanda da daɗewa mutanen ƙasar da suke fata suke cewa Allah ya nuna musu. Yau Allah ya nuna musu cewa ga matashi wanda suke kyautata zaton wannan hali da ƙasar nan tamu ta shiga ciki, to shi ne solution na wannan problem na wannan ƙasa tamu. Consider idan ka dubi abin da ke faruwa wannan ƙasa tamu, issue na insecurity, despite that, consider North West, North East, North Central, duk wanda ya san lokacin halin da arewa take ciki can da ya waiwayo yanzu ga halin da muka tsinci kanmu, to ya san cewa mun shiga wani cikin hali na kakani kai, wanda hali na tsoro, hali na baka tabbacin da nan kai 12 kilomita guda ka kai lafiya, hali na koyo shi kana.
Ta ma kusan in ce tun farko. Lokaci ne da ya kamata a ce samari na kowane lungu da sako na ƙasar nan, ba wai lallai sai na Zamfara State ba, su buɗe idonsu su san da cewa lokaci ya yi ko kuma gari ya waye, yanzu siyasa ake yi ido buɗe ba ido rufe ba. Ba ana bin shugaba ne ba ido rufe, yanzu ana bin shugaba ne ido buɗe. Idan yana yin wasu kurakurai, so kai a matsayin wanda ke bin shi ya kamata a ce ka buɗe idonka ka ga cewa wane ne ya kamata ka koma mawa, ba wai kai ta bin shi haka nan ido rufe ba saboda wani personal interest haka. So ina kira ga duka samari, kamar yadda na faɗa maka cewa yanzu Zamfara State mu we are about 6 million. Out of 6 million ina 50% youth ne. So ina kira samari su dawo su bi ɗan uwansu matashi.